Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi ne 27. Zama za ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, "Dakata, kar ki zauna min akan kujera." Mira ta yi saurin kallon shi, ta ga fuskar shi cike da gargaɗi. Ziyara ta karaso da sauri ta ce, "Zo mummy, zo mu je ɗaki na." Zai yi ƙarfe ce, "Haba Ziya. Ya za ta yi magana da sirgin da kike ku zo ku shiga ɗaki?" Hajiya Mira, ai akwai magana da za mu yi ko? Mummy ta dara ba tare da damuwa da kiranta da Hajiya Mira ba. Ita ko Ziyada ta jawo rashin karar da zai yi mata. In bai iya ce mata mummy, ai gara ya ce mata Hajiya kawai banda sunanta. Mummy ta ce, "Sosai ma, akwai maganganun da nake son yi." Ya ce, "Yawa Hajiya Mero, faɗi matsalolin ki in magance miki su." Zaman darshan ta ya ƙasa kamar mai roƙon gafara. Ziyara ta yi saurin rantsa idanu da yadda mummy ta zube a ƙasa kamar maroƙiya ta fara magana. "Alhaji, kamar yadda ka sani mun samu karayar arziki. Akwai wani munafiki Alhaji na kowa ya kala min shari, wai ya biyo ni bashin naira miliyan 30 bayan ƙarya yake yi. Abubuwa da yawa sun faru sai da muka sayar da wannan gidan da kuke ciki. Ashe kai ka siya ba mu sani ba. Bayan wannan yaro na, wato yayin su Ziyada, baya aiki, baban su ma baya yi, ko mota ba mu da. Yanzu duk cin kushe muke a gidan kakas inda kuka zo da manyan ka. A taƙaice dai muna cikin wani hali, babu ta yi mana yawa. Amma Allah mai share kukan bayansa ne ya turo mana kai cikin rayuwarmu. Me za mu tambaya bayan baiwar da ya mana na sako a cikin gidan rayuwarmu?" Zai take sauraron duk wani zancen ta yi murmusa, abin nema ya samu. Gidan nawa yi kafin ku saida? Da murmushi ta ce, "Namu ne." Zai ce, "Ina nufin mamallakin gidan." Ta ce, "Gidan mai gidana ne." Zai ce za haƙuri. "Kin tabbata?" Da sauri ta ce, "Eh, gidan shi ne, ba mu shekara da dawowa dindindin ba. Da Abuja muke da zama, saboda rayuwa sai muka sai da gidanmu na Abuja muka dawo gida. Ai da yake mun daɗe a baraki, gwara a dawo gida." Ta ƙara shi tana dariya. Zai ce, "So gurin wa kuka karɓi gidan ko kuka gina shi? Ba ku kashe wasu kun musa haye ba?" Me ta kalle shi a firgice, ta girgiza kai baki na rawa ta ce, "A a a, tun asali namu ne." Zai da shi ya ɓaci amma sai ya danne ya ce, "Yanzu kina so na sama wa yaranki da mijinki aiki, kina so na dawo muku da gidanku, kina so na siya muku mota, na dawo muku da duk wani abu da kuka rasa, saboda me?" Ta yi dariya ta ce, "Saboda ka isa, saboda in kai haka ba zai taɓa haƙƙi daga cikin dukiyoyi da abin da ka tara ba. Saboda ka fi ƙarfin haka, balle kuma kai mijin Ziyada ne. Za ka fiddo family ɗinta daga cikin halin da suke ciki." Yi murmushi ce, "Kina burge ni Hajiya Mero, kina da wayo." Ta fara yashi haƙora. Ya ci gaba da cewa, "Amma ke wawiya ce." Da Ziyada da Mero suka kalle shi a lokaci guda ido a zare. "Ke wawiya ce in kika taɓa tunanin zan taɓa taimakon ko da dukiyata tana zuba a ƙasa saboda yawa. Ke wawiya ce in dama kin taɓa ɗaukar gidan nan a matsayin naku. Bai taɓa zama naku ba kuma ba zai taɓa zama naku ba. Babu wani abu da kuka taɓa mallaka da ya zama naku. Ba ku da komai, ke ma ba kowa bace face maƙaryaciya munafuka mai cin amana wanda take tare da su, mai zamba cikin aminci." Cikin zafin nama Ziyada ta ruga da gudu kicin, wuƙa ta ɗauko ta yi kan Zaid da gudu za ta cika mai. Har ta ɗaga hannun za ta cika mai ya kama hannun ya murɗe mata shi, da sauri ta saki wukar tare da ƙara. Ya murɗe mata hannu ta baya ya sako kanshi kan wuyanta. Hajiya Mira ta rugo gunta ya ce, "Kika matso nan sai na sa an harbe ki wallahi." Hankalin da tashi ta kasa fahimta maganganun mijin diyarta. Tsakani da Allah bata san inda ya dosa ba. Idan shi ta kalla ta ga ya kaɗa ya jajar, rashin imani ta gani kwance a idan shi. Tsab zai iya sa a harbe ta. Ta ɗaga hannayenta sama ta ce, "Ba zan so ba, amma dan Allah kar ka cutar da ita." Bai bi dukan mummy bai fusge dan kwalin Ziyada ya cilli da shi gefe yana shinshinan kanta. Yana mata magana a kunne. "Kina so ki kashe ni dan na faɗi gaskiya? Dan ina tona wa uwarki asiri? Ba za ki iya jin gaskiya wace ce Hajiya Mai ba saboda ba za ki iya ɗauka ba. Amma wallahi sai kin ji. Babu ki azzalima ce, za ta iya yin komai don kuɗi da shahara. Za ta iya kisa saboda kuɗi da dukiya da ɗaukaka. Ita mai kisa ce, za ta iya kashe yaro sa'an Zinatu ko Muhsin." Tashin hankali da tunda uwarta take ciki ba ta taɓa shiga irin shi ba ta shiga yau. Ba za ta iya ɗauka ba. Lu Ziyada ta faɗi ƙasa a jikin Zaid. Sakin ta yi ruga firij ya ɗauko ruwan sanyi. Kafa ya sa ya hambare mai da ke kan Ziyada tana kuka da ƙarfi, ya kwarara ma Ziyada ruwan sanyin a jiki. Daga ta yana girgiza kai, "No, no, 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 my forever. No, ki tashi ki tsaya. Ki tashi na gaya miki dalilin da ya sa na aure ki. Tashi ki gaya mata." Ziyada kuka take ta kasa magana, sakin ta yi ta faɗi ƙasa. Ya kalli Momi ya ce, "Hajiya Mero, bari in gaya miki dalilin da ya sa na aure Ziyada. Na aure ta ne saboda na kuntata mata na kuntata muku gabaki ɗaya. Na aure ta ne saboda na mata wulakanci, wulakanci nake mata. Ran da aka kawo min ita ranar ta Port Harcourt bayan na karɓe wayarta, na tabbata kin kira ta kin ji waya a kashe. Kafin na tafi na saka securities inda na ba da umarnin kan wanda ya shigo min gida, ita ma ka abar ta fita. Ki tambaye ta ga ta nan. Na san cutar da 'ya'yanki shine cutar da ke, ni kuma cutar da ke yana min daɗi. Babban farin ciki na shine na ganki da iyalanki cikin baƙin ciki da kunci. Duk abubuwan da suka faru da ku na ji daɗin kowanne daga ciki." Maira ta ce, "Me kake yi haka? Me muka maka? In laifi muka maka, ɗan adam ajizi ne, sai mu roƙe ka gafara. Me ya zafi haka Zaid? Baban kamar gayi Sadam Audu mutumin kirki ne, me yasa kake haka?" Filo ya ɗauko ya wurga mata a fuska ya nuna ta da hannu. "Kan na sake jin kin furta sunan babana da dattin bakinki. Baki san komai game da shi ba.
Zai kalli Ziyada ya ce, "Ah, na sani, mamanki da ƙiƙiya ce. Ta yasa ta san me ta mun bayan ta fi kowa da ƙiƙanci a duniyan nan?" Ziyada ba ta taɓa zaton zai bai da hankali ba sai yau. Zubewa ta yi a gaban shi tana kuka mai ratsa zuciya, ta rungumo kafar shi. Ta ce, "Zaid, na roƙe ka da sunayen Allah kyawawa, na haɗa ka da girma da zatin Allah, ka bari, ya isa haka. Ya isa haka. Ban san me ke tsakaninka da Mumi ba, ban damu ko ta saka mutum gabas ta yanka shi ba, ban damu da sanin zunubanta ba. Dukan mu masu zunubai ne. Ko da me ta aikata dai mahaifiyata ce, kuma ya kamata ka girmama ta, ka bar ta haka nan. Za ka iya cutar da ni idan kana so, amma dan Allah ka rabu da ahalina, na roƙe ka dan darajar magabatanka da suka rasu." Bai san me yasa ba maganganunta sun yi tasiri a zuciyar shi. Kanshi yayi nauyi, dafe kanshi da hannu biyu kafin ya farzar da huci mai zafi. Sun cancanci haka, ya ce ma zuciyar shi. Ziyara yana da ita, matar shi ce, zai aje ta a kusa da shi. Yayi duk abin da ya ga dama da ita, ba wanda ya isa ya hana. Ajiye Ziyada a gurin shi ya fi bakanta mata rai. Za ta ɗanɗana zafin raba ya da mahaifiya kamar da ta raba shi da nashi iyayen. Gare shi ya san sun mutu ba za su dawo ba, amma ita za ta ɗanɗana jin zafin rashin ɗiyarta alhalin tana raye. Nanin ya take wani hali take ciki, zai kashe ta, zai raba su, ba za ta sake ganin ta ba. Da wannan tunanin ya matso dab da mai ya ce, "Ki tashi, ki tashi ki bar min gidana, kar na sake ganin ki kusa da gidana, kar na ƙara ganin ku a unguwar nan. Kika bari wani ya zo unguwar nan zan sani, kuma zan dawo gare ku dukkan ku." Mai ta yi ta ce, "Ka saki Ziyada na tafi da ita, za mu ɓace daga rayuwarka, ba za mu ƙara nuna kanmu a gabanka ba." Murmushi zai yi ce, "Ni na neme ku, ba ku kuka neme ni ba. Ba za ku taɓa iya ɓace min a rayuwata ba. Sakin Ziyada kike so na yi? Zan sake ta a lokacin da na ga dama, amma yanzu za ta zauna tare da ni. So ki bar gidan nan yanzu kafin na sa abin da ke dole." Ita ta san gaddama da zai aikin banza ne, kai shi kotu kamar ta haka kabarinta ne ta shiga da kanta. Ba ta da wani ƙarfi ko wani abu da zai sa ta iya yin jayayya da shi. Karawa da shi kamar kashe kai ne. Ba za ta yi wannan gangancin balle ta san Ziyada na hannun shi. Ba za ta yi kuskuren nan ba. Kan wuyoyinta ta zube tana kuka. Ziyada ta ce, "Mummy, ki tashi dan Allah." Ta ce, "Ziyada, zan yi komai akan ku. Durƙusawa gaban shi ba komai ba ne. Zai ina roƙon ka kai haƙuri, ka yafe min. Na haɗa ka da Allah, ka yi haƙuri, ka karɓa ni da diyata. Ka ji tausayin wannan uwar. Diyarta kawai take so a kusa da ita. Ka fi mu ƙarfi, ka fi mu iko, ka tausaya mana. Zan jure rashin komai banda rashin ƴaƴana. Komai kake so zan maka, kar ka raba ni da ƴata dan Allah." An zo gurin. Ran zai ɓaci, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, cikin tsawa ya ce, "Ashe ba daɗi? Iye, ashe ba daɗi? Ashe da zafi? An raba ki da ɗiyarki, ashe abin da ciwo. To ai abin da kika yi ne aka yi miki. Tarihi ne ki mime da kanshi. Ha, alhaki kwikwiyo. Ƙaiƙai ne kuma kan mashekiya ko? Abin da kika yi ne fa, in kin manta bari in tuna miki. Ki raba kan ƴan uwa, kin juya da kan uwarsa mahaifiya. Ki raba ɗa da mahaifan shi ta hanyar kashe su. So dan araba ki da ɗiyarki ai bana cin wani babban abu ne." Saura kaɗan fitsari ya kubce mata, wasu abubuwan da suka faru shekaru 20 suka faɗo mata. Cikin sakan da bai wuce 30 ba ta gama nazarin maganganun shi. Raba kan ƴan uwa yana nufin Abu da Sale kenan? Ɗa da uwa yana nufin juya Abba akan Hajji kenan? Da kuma raba ɗa da iyayensa, wato yana nufin Zaid da iyayen shi kenan. Amma ita ta san bata kashe kowa ba. Bata ƙara tunanin bata ɗago nan idanuwan da ta kalle shi, bakinta ta rufe da hannu biyu tana girgiza kai. Zaid. Murmushi ya sakan mata, da sauri ta dinga ja baya da baya ta fita a guje. Ziyara za ta bi bayan ta ya saurin ciko ta ya haɗa ta da jikin shi. Da sauri ta ture shi ta ce, "Mugu azzalimi, Allah ya saka mana." Ta ruga ɗaki a guje ta saki ta faɗa gado tana cika kukan da bata taɓa zaton ta taɓa irin shi ba tun da uwarta ta haife ta. Tafiya take kamar gurguwa, bata san take jefa kafarta ba. Kamar wata mahaukaciya sai sambatu take. Hajiya ji mana ciwon mai keke napep da tunda ta fito daga gidan yake binta. Bakin adaidaitan shi ya fito ya biyo ta. Binciko ta yi suna fuskantar juna ya ce, "Ko ki bani kuɗi na wallahi tallahi ko ne miki zandar na miki wanka da ruwan kwata a nan gurin." Mai ta tsara mai ido bata gane kalaman da ke fitowa daga bakin shi ba. Kawai sai ta juya ta bar shi. Mai daidaita cikin zafin nama ya sha gaban ta ya ɗauke ta da mari. "Ni ce ki bin kuɗi na ko ne miki bugun bura uba." Hawaye suka shiga sintiri a kumatun Hajiya Mero, ta kalli yaron sama da ƙasa. Ko ya girma Zanima da kaɗan ne, amma sai ya ɗaga hannu ya mare ta, ta girgiza kai ta yi gaba. Mai adaidaita ya sake hasala, ya binciko mayafinta ya wurgar ƙasa. Ya cikin ta wasa nake yi ko? Wallahi zandar zan miki in baki bani kuɗi na ba. Na ya shiga kici ne cire mata riga. Daidai nan wata dalliliyar mota ta tsaya a gefen su. Kai asha lafiya? Ce wani magidanci da ya fito daga motar. Mai da kunya kamar ta buɗe ƙasa ta shiga. Mai adaidaita ya ce, "Kawai Alhaji wannan mata ta sa na ɗauko ta daga sharaɗa festu na kawo ta nan. Sai cewa ta yi bari ta shiga ta kawo min kuɗi na. Na fi minti 40 tsaye nan ina jiranta. Yanzu ko ta fito ta kama gabanta ina cewa ta ban kuɗi na ta yi banza da ni." Mutumin ya girgiza kai ya ce, "Nawa ne kuɗin naka?" Ya ce, "600 ne." Mutumin ya zaro 1000 ya bashi. Mai adaidaita ya zaro 400 ya bashi. Ya kalli mai ya ce, "Allah ya soki wallahi." Mutumin ya ce, "Shikenan dai tunda an biya ka." Ya shige na ɗin shi ya ja ya wuce. Mutum ya kalli Momi ya ce, "Hajiya, ya aka yi ne?" Momi ta ɗago ta kalle shi. A tsorace mutum ya zaro ido ya ce, "Subhanallahi, Hajiya mai dama ke ce? Ya aka yi haka?" Ta rasa abin yi sai kawai ta fashe da kuka. Ya ce, "Inna lillahi Hajiya, ki haƙuri ki shiru. Ina Alhaji Abba?" Ta dai yi shiru. "Ina Abdulmajid?"
Nan ma ba amsa. Ya ce, "Ki shigan kai ki gida." Ta turje ta ki motsi. Da baba yake ga za ta bata mishi lokaci kuma jiran shi ake a wani gu. Sai ya ciro ₦2,000 ya makala mata a hannu. Ya ce, "Sauri nake, zan kira Alhaji Abba. Ki samu na ki hau dan Allah." Ya shige motar shi ya tada ya wuce na wagenta ta mudubi. Baban yanki makocin su Daɗi ne a lokacin suna unguwar nan. Ko da za su tashi ko sallama mai raba ta shiga ta yi ba. Sai da wata rana baban yanki ya kira Daɗi ya ce ya bi ganin sa a masallaci ko sun yi tafiya ne. Cikin kunya Daɗi ya ga mai ai tashi suka yi. Abin ya zo cikin gaggawa shi yasa ba wanda ya sani. Akan hanya baban iki ya kira Daɗi ya sanar mishi duk abin da ya gani game da Mero. Daɗi ya godiya suka yi sallama. Dama Hajiya Aina ta sanar da shi yadda suka yi da Mero. A ran shi ya ce, "Na san Arina, shi yasa na ƙiga miki inda take tun farko. Ba inda zani, ina nan zaki dawo." Gyara zaman shi ya ci gaba da karatun jarida. Wasu kawai biyu suka shuɗe mai raba ta dawo gida ba, har Daɗi ya soma damuwa. Ya gaya wa Abdulmajid abin da ake ciki, hankalinsa ya tashi. Ya ce, "Daɗi, da tunda suka faɗa da na hau a daidai sahu na je. Ka san mummy in abu na damunta." Daɗi ya ce, "Yanzu dai mu je." Zaniba da sauran yara suka ce za su bi su. Daɗi ya ce, "A'a, ku bari mu je. Ku tsaya nan, in case in ta dawo sai ku sanar da mu." Suka kiɗa kai cikin damuwa. Zinat kam har ta fara kuka, na ji na lallashin ta. A daidai ƙofar fita daga gidan mummy ta shigo, suna ganin da suka haɗa baki gun cewa alhamdulillah. Kamar jira take da suka ihu mai ƙarfin tsiya tare da zubewa ƙasa tana turjiya. Cikin tashin hankali duk suka yi kanta. Bin bayan motar baban Inkite tana kallo kamar tana kallon TV sai ta daina ganin motar. Kan da kallon wani gida ta zauna ta rafka uban tagumi ta shiga duniyar tunani. Maganganun mijin Ziyada marasa kan gado, yana maganganun ta kashe mutane, duk iskancin ta ai ba ta taɓa kashe rai ba. Da yake magana kamar ya santa. Ai ko da ita ta san bata kashe Sada da Yasmin ba, ba za ta iya kashe su ba. Ta san ta musu kurciya sun bar ƙasar gabaki ɗaya, kuma ba za su taɓa dawowa ba. Zairin Yasmin kuma tana da tabbacin mutuwarsa daga bakin malamin ta wanda shine wasu Sada kurciya. Iyakacin abin da ta san ta yi kenan. So bata ga da yadda hakan ya shafi shi mijin Ziyadan ba. Tambayoyin zuciyarta ta fara jefo mata, to shi wannan zai ɗin wane ne? Me ya haɗin shi da su? Ta yi aka yi san tarihinta? Ko dai arashi ne? Da sauri ta karkaɗa kanta, babu yadda za a ce wannan shine Zaidan Sada. Zulumi kaɗai ke addaba zuciyarta. Ba wani Zaidan Sada, wannan bai da wata alaƙa da ɗan mijinta. Kowa ya san mahaifin shi Sadam Audu gatan marayu. Ba shi ba ne, ta faɗa tana jin hakan na zama a zuciyarta. Zuciyarta ma ba ta son ta sa abin a ranta, ballantana ta yadda da hasashen da a bayyane yake. Zuciyarta ta karyata mata duk wani tunanin da yake kawo mata. Ga zahiri tana gani amma ta rantsa ido ta ce ba haka ba. Zuciyarta na gaya mata ƙarya. Ta ƙi yadda ta amince da gaskiyar da take a bayyane. Ba ta so ta yadda da zahirin gaskiya. Zuciyarta ta dinga gaya mata abubuwa da take so ta yadda da su. To shi wannan zai ɗin me yake so? Me yasa ya gaya mata baƙaƙen maganganu? Me yasa yake sarrafa ta da Ziyada? Hankalinta ya tashi ainihin da tana Ziyada tana gurin shi kuma yana so ya musu farraku. Zai ya linka Alhaji na kowa so 100,000. Ta kasa karawa da Alhaji na kowa, ina za ta fara karawa da gatan marayu da arzikin shekara ɗaya Afirka gabaki ɗaya? Tata ta ƙare, dan hankalinta ya sake tashi. Ita ba wannan ba, ita dai ta samu Ziyada ta dawo gare su. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba sanin Ziyada na tare da wannan mutumin mai kyan ɗan maciji. Hankalinta tashi ta nufi gida don ta samu mafita. "Mummy, dan Allah ki yi shiru, ki bar ihun nan haka," cewa Abdulmajid cikin damuwa. Kamar an ƙara ingiza ta ta ƙara fasa wani ihun. Hajji ta ce, "Hajiya, komai ya zafi maganin shi Allah, ki ta sallallami. Ko menene zai zo miki da sauƙi." Daɗi ko ya gama kulewa matuƙa da wannan iface-ifacen da Mummy ke yi. Ya zata ganin Ziyada a gidansa na da ne ya saka ta hauka haka. Cikin ɓacin ya ce, "Haba Maryam, haba Maryam, me yake yi haka? Ke wayo shi za ki girma ne in abu ya same ki daina ihu? Kin tasa yara a gaba kina ihu, me yake so ki? Ki daga masa hankali ni ma ki daga mu?" Cikin kuka ta ce, "Dan baka ga halin da Ziyada take ciki ba ne da baka tsaya kana min faɗa ba." Da sauri suka haɗa bakin su cewa, "Me ya samu Ziyada?" Duk suka mai da hankalin su gunta jin ta ja majina ta ce, "Mun aura wa mugu ita, yana son ya raba mu da ita. Bayan ya siyi gidanmu don cin fuska ya kai ta gidan, yanzu kuma ya saka jami'an tsaro wai kar wanda ya zo mishi gida. Ita ma ba za ta fita ba kuma ya karɓe wayarta." Jikin mace da ya fara rawa, Daɗi ya samu bakin cewa, "To saboda me?" Mira ta karɓe ta ce, "Oho mashegiya, wasu surutai yake ta yi marasa kan gado. Ba ku ji baƙaƙen maganganun da yake gaya min ba, kamar na kashe mai wani. Sanan mu a fuskar shi nake ganin ta yayo da mu da halayyar shi na gari. Ashe kyawun dan maciji ne, gaban shi fari cikin shi baki kirin. Da alamu dan shaye-shaye ne, dan sai da ya tatale zo ya tata mara rashin mutunci, Ziya da hadda su ma." Abdulmajid hankalin shi tashi ya ce, "To wai duk saboda me? Me kuka mishi momi? Ko bai yadda da mu ba ne, ko zata makwaɗe ta yake mana shi yasa yake son ya raba mu da ita? Wallahi ba ruwan mu da abin da ya tara. In gani ke auren kuɗi muka yi to wallahi yayi kuskure. Mummy, ni fa ban ma gane ba." Mira ta ce, "Da ba a gaba na aka yi ba da na ce ƙarya ne. Ni ban san me yasa yake haka ba. Ban san me muka yi mishi ba." Wurin da aka yi ta Port ya tafi, Ziyara kaɗai ta kwana cikin wannan wawa keken gidan Daɗi. Daɗi ya jinjina kai cikin tausayawa ɗiyar shi ya ce, "Ga Ziyara da tsoro bai wa Allah." Mummy ta ce, "Wai bai taɓa santa ba, wai bai aure ta dan so ba, ya aure ta ne dan ya mata wulaƙanci." Daɗi ya ce, "Magana banza da wofi. In ya san baya santa me yasa ya azazzala sai da aka yi auren cikin kwana 2? Me yasa ya taro manya masu faɗa a Najeriya suka zo suka nema mishi auren ta? Kuma na san in ba da gaske yake ba Alhaji Ado ba zai ɓata lokacin shi ya ɗauko aminan shi su zo neman auren shi ba. Ba kuma za su kashe kuɗin sa a banza ba.
Har bashi suka biya mana na miliyan 25 muka rabu da Alhaji na kowa. Duk akan me? Ba dan shi suka yi ba? Ni dai ban da komai balle a ce wani abu suke nema a gona, shi yasa suka zo neman ɗiya wurina. In kuɗi ne ai su ne kuɗi. To magana bai aure ta dan so ba ta taso ba. In laifi aka yi mai ai sai ya faɗa a yi sulhu, in kuma rashin fahimta ne sai a zauna a tattauna har a gano inda matsalar take. Amma kuma dai menene har da yaranta. Abdulmajid ya ce, ni dai bari in je gidan in ga halin da Ziyada take ciki. Mira ta ce, wallahi wahalar banza za ka sha, tunda kaga na dawo ba tare da Ziyada ba ka san cewa abin ya fi ƙarfi na. In wannan da kuka ina yi na takaici ne, na takaicin ɗiyanmu na cikin wani hali, ba mu da yanda za mu yi mu fito da ita. Babu abin da za mu iya yi sai dai mu nemi sauƙi daga Allah. Nan suka yi jugum-jugum har sai da Abdulmajid ya miƙe ya ce, hankali na ba zai kwanta ba har sai na ga halin da take ciki. Dadi ya ce mu je mu ga. Mira ta ce sai kun dawo. Tana rungume Zinatu da ta suke hawaye, ita da Zainima da Hajjo. To sai Ziyada ya kama Najwa da ke rungume da Musin tunda Mumi ta shigo tana ihu, shi ma ya fara kuka. Ita ma Najwa roƙon Allah take. Musin ya tashi ya je gun muminsa, ita kuma Najwa ta shige ɗaki dan ba su su jajanta ma juna. Ɗaki ta koma tana tausaya ma Ziyada. Mamakin mijin Ziyada take, wai dama shi ya siyi gidan da rashin kirki ya kai diyar can, kuma yana son ya raba ta da dangin da kuma ya wulaƙanta Momi. Ziyada har da su ma kuma har ya ce bai taɓa santa ba, yadda Ziyada take mutuwar san shi. Ta yaya mutum zai kasance mara imani haka? Ina ma za ta iya fitar da ita daga kangin da take ciki? Saboda Ziyada ta taimaka mata a wurare da dama. Ita haka take, ba ta son ta ga wanda take tare da shi ya shiga damuwa. Haka kurum ta fashe da kuka. Sanin yarinyar da take son ta kuma kanwa ga Jan ɗin tana cikin wani hali, kuma ba abin da za ta iya yi game da hakan. Sosai take kuka kamar laifinta ne. A wannan halin mamanta ta kira ta. Mama ta buɗe murya ta ce, "Papi, kai sauri ka fito, lokacin waya da Najwa yayi." Jim kaɗan sai ga Papa ya fito tare da shagwaɓe fuska ya ce, "Haba, haka jiya kika kira ta bana nan, sai dai daga baya na kira ta kuma ta fara bacci." Ta dariya ta ce, "Sorry Papi, amma daga yau ba za mu yi waya baka nan ba." Ya ce, "Yawa Yasmina, waya kira ta." Ta danna kiran wayan Najwa gami da sa hands free. Haka suke, a daidai wannan lokacin suke kiranta su jiya take, in tana da buƙatar wani abu. Sun fi so su kira ta don ita ba za ta juri kiran Indiya ba saboda caji. Ringin biyu ta ɗauka da sallama. Jimri ta adisashe ya sa mama tambayar ta me ke damunta. Ko ba ta da lafiya ne? A taƙaice ta ba mama labarin halin da Ziyada da family ɗin da take ciki. So sai mama ta tunjina labarin tana mai tausaya ma Ziyada. Kuma tana mai kyamata mijin Ziyada da kuma lallashin Najwa, ta ce ta bar damuwa. Ta taya ta da addu'a shi tafi buƙata. Najwa ta kiɗa kai kamar maman na gabanta ta share hawayen da ta ce, "Mama ki yi haƙuri, ku yi haƙuri don Allah, ba ni da wani amfani. Sai ka ce na zo hutu ne Najeriya, har yau na kasa cika muku alƙawarin da na yi. Ban san ta inda zan fara ba, abubuwa da yawa sun faru na rikice. Duk sanda ni niyyar fita fara neman bayyana sai wani abu ya faru da su Abdulmajid, shine dama zai taimaka min. Kuma bai kamata a ce suna cikin wani hali kuma in fito mai da buƙatata ba. Ina son komai ya lafa ne, ku ƙara haƙuri." Mama ta ce, "Najwa diyata, Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da aljanna Firdausi. Amma ina so ki dawo gida, na haƙura. Hawaye na yake so ya tsaya? To wallahi sun tsaya. In ba so ki hawaye na ya ci gaba da zuba ba to ki dawo gida. Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba tunda na san cewa kina Najeriya cikin mutane irin su mijin Ziyada. Na yafe, dan Allah ki dawo gida." Ta ƙara shi tana shashsheka. Ita ma Najwa kukan take ta ce, "Mama, dan Allah ki dan ƙara haƙuri kaɗan, zan dawo gida lafiya insha Allah. Yanzu ma haka a hannu na gari nake. Zuwa ƙarshen watan nan in ban gan shi ba zan dawo gida, na miki alƙawari." Papa ya ce, "Najwa, Najeriya tana da jihohi 36, aƙalla local government 774. Ta ina yake son fara neman shi? Da me zaki fara neman shi? Hoto? Wannan hoton fa zane ne. Wa zai gane shi? Ki ji maganar mamanki Najwa, ki dawo gida. Ana ta wuce ki a makaranta, ki dawo dan Allah." Najwa cike da tausayi da san mahaifanta ta ce, "Baba, goyon bayan ku nake buƙata. Ka kwantar mu da mama hankali dan Allah. Na tabbata yana nan shi kadai. Ku dan ƙara min lokacin da nace, ƙarshen wata ɗin nan, in ban gan shi ba zan dawo gida, na muku alƙawari. Ka ji baba na?" Papa ya sauke ajiye zuciya tare da kallon matar shi, ta gida mai kai alamun ta amince. Yace, "Shikenan, mun baki ƙarshen watan." Da ɗan dare ta ce, "Na gode baba, ina son ku." Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 28. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci wallahi da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi, ko yabawa. Haka.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidarhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage ƙiba da kuma maganin ƙara ƙiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke.
Ke ƙara ƙimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba, haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaiɗai ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidrahan Beauty domin mallakar sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidrahan Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidira Han Beauty, Instagram Sidira Han Beauty, TikTok Sidira Han Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidira Han Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.